Sai ta taso ta za ta kama Rabi, sai Rabi ta ɓoye bayan innanmu, ta sa hannuwanta ta tura innanmu ta faɗi ƙasa. Ta jawo Rabi'atu ta buga kanta ga bango. Sai innanmu ta taso ta ce ba ki farawa, ta buga man taɓarya ga baya. Ko da zan juyewa ta ƙara buga min wata nan ne ga kafaɗa. In jiyo in ida magana ni kika bugu, kawai sai ni ji ta buga man ita ga abanga ga goshi. Tana buguna ga goshi, kawai sai na faɗi nan wuraren. Sai jini yana ta barci, yana ta barci, yana ta zuba. Sai ɗan ƙananta ina ji sama sama yana faɗan, "Anti, wallahi jini, jini gashi nan yana zuba." Ta ce, "A bar ni mana in kashe uban wa ya kawo mu gidansu. In mutu ma mana. Ai ita ta yi ma wanda ya yi wanga ba a yi mata komi ba." Ni dai ban san abin da an ka ƙare ba. Ban san a yadda an kai ba daga wannan. Sai da an ka kawo ni asibiti, bayan an yi ma allurai, an yi man ɗinki, sai ni farko. Ni ce da ma ya yi haƙuri, saboda shi dai babanta ɗan sanda ne. Don Allah abin maganan nan ko mun tai ba wani abu za a yi ba. Ya ce mu dai tahi. Muna tahowa ya ce to ai ya kai ni asibiti, ba ya kai ni asibiti ba jiya 10,000 ya kashe, kuma an yi man ɗinki ya kai ni gida. To kuma bayan wannan me zai man? Me zai man? Sai an ka ce kana ganin sanadiyar wanga abun da yarinya ka ta yi ta hosa mata kai ba tana iya yana iya sanadiyar rayuwarta ba. Ya ce in ta mutu sai
Gaskiya abun ba mu wasa ran za ta rayu ba. So mun kira ainihin shi ɗan sandan mahaifin ita wannan yarinya. Kahin kiran yarinya, tunda yarinya ce matashiya haka, to mun fara gayyata babanta don a zo da yarinya don a ci gaba da gudanar da abin da ya kamata. End of the day ya yi muna ikirarin cewa bai san abin da zai mata ba, ko mutuwa ta yi ba abin da zai mata, saboda ya kai ta kemis an duba ta, mi ta kaso ya mata. So wannan abun ya ɓata muna rai sosai, ya harzuƙa mu, wanda kai tsaye muka kira PPRO na 'yan sanda na jihar Zamfara.
Me ya cikakken sunanki?
Maryam.
Shekarun ki nawa?
40.
A gaki kin zo a wannan ofis a kanki fashe da kuma fuskar ki ta sulile, me ya faru?
Wallahi wani al'amari ne ya samu sakamakon ƙaunata da ta tayi markaɗe. Ta je markaɗe ne sai tun ƙarfe 4 na yamma bata dawo ba har bayan isha'i. Sai mamanmu ta ce bari ta ce ta gani me ka faruwa. Ko da taka zuwa sai ta isko ana ta markaɗe. Ta ce ke ko Rabi'atu, in dai har ba markaɗen nan ba ki dawowa, ki dawo tun da kuɗi na hannunki. Sai ta ce ai mai markaɗen ta anshi kuɗin. Sai ta ce mata to ke ko wance, tun da kin anshi kuɗin me zai hana ki markaɗa mata? Duk waɗanda ta isko suka isko ta ga sunan kina ta markaɗa musu, amma ita bata markaɗa su ba. Sai yarinyar wadda a saman injin sai ta ce ba ta markaɗawa saboda wanda ta so ta ga damar markaɗa mawa shi za ta markaɗa mawa. Sai innanmu ta ce saboda wace dalili? Ta ce saboda haka nan ta ga dama. Sai ta fara zage-zage. Sai Rabi ta ce ba dai mamanmu ba. Sai ta ce ita taka zagi. Sai ta ce ita bata zage ta ba, amma in ta zaga musu mama sai ta rama. Sai ta taso ta za ta kama Rabi, sai Rabi ta ɓoye bayan innanmu, ta sa hannuwanta ta tura innanmu ta faɗi ƙasa. Ta jawo Rabi'atu ta buga kanta ga bango. Sai innanmu ta taso ta ce ba ki farawa ki buge ta. Sai mutane duk sun ka taso sai sun ka raba. Sai innanmu ta yi gida. Sai yarinya ka cewa duk inda ta haɗu da Rabi sai ta ji mata ciwo. Sai da ta dawo gida sai naka tambaya ta, ke innanmu ya an kai na ga bayan ki duk a jiƙe jikinki? Ta ce wallahi wata yarinya ce daga kai markaɗen ga kin ga ta nan wurin bugun Rabi ta ture ni, ta sa hannuwanta ta ture ni, ta jawo kuma Rabi ta buga mata kanta ga gina. Sai na ce wace yarinya ce wannan ke ko innanmu? Sai ta ce ai nan take. Sai na ce bari mu tafi gidanta. Sai ta ce a'a ba ku zuwa. Sai na ce a'a ba wani abu zai kai mu ba innanmu, ni ba hitina mu za mu ba. Kawai zuwa za mu yi mu samu uwayenta mu ce don Allah ta yi ma yarinyar nan magana, kada ta haɗu da Rabi wata rana ta ji mata ciwo, tunda har ta buge ta kusa da kiya, to duk inda ta same ta za ta iya bugunta. To mun kwasa ni da ƙaunata mun tafi cikin gidan. Ko da muka tafi cikin gidan mu isko kowa ba, muna nan bakin ƙofar gida sai ga kishiyar mamarsu. Sai ƙaunata ka cewa amarya ina inna su Maryam? Sai ta ce inna su Maryam ba ta nan. Sai ga Maryam ɗin ta hito cikin ɗaki. Tana hitowa kawai sai ta yado ni da hitila. Tana yado ni da hitila ta kuma riƙe cocilan ɗin. Sai na ce haba dan Allah, wane ne ka yade na da hitila? Sai Rabi'atu ta ce ai yarinyar da ta buge ni ce. Ta ce oh dama ku ne kun ka zo takakka.
Tahowa kun ka yi, ai ko sai na ji mu mace da taɓarya. Duk uban da ya kawo ta, tana ta dai zage-zage. Sai Haja ta ce in ta zage ta za ta buge ta. Na ce ƙyale ta Haja. Ai hukuma ba ta yi ƙarfin kowa ba.
Haja.
Ƙauna ta ce ga ta nan wadda mun ka tare da ita. Sai na ce ƙyale ta, hukuma ba ta yi ƙarfin kowa ba. Sai ta ce to ko ina da ja? Na ce ni ba ni da wani ja. Ita ƙauna ta tana ta kuce-kuce, sai ta ce za ta aje ɗan ɗa. Sai ita ko daga can ta ruga da gudu, ashe ta cikin kicin ɗinsu ta ɗauko taɓarya. Ko da Haja ka juyowa haka bayan ta aje ɗan ɗa, sai ta buga mata taɓarya, sai ta kauce, ta riƙe, ta kara hannunta haka. Sai ta ɗan same ta ga hannu don har ta goge wurin. Ni kuma ina tsaye hakan ga, sai na tura Haja, na ce mu tahi dan Allah ya tana kwana ta kai, dan Allah ga yarinya ba su a yin mu bace. Hukuma ai bata yi ƙarfin kowa ba, mai ta tahiya. Ina ba da baya kenan, ashe ta taho, ta ce to tunda hukuma bata yi ƙarfin kowa ba, bari te mani in kai duk inda zan kaiwa. Sai kawai ni ji ta buga man taɓarya ga baya. Ko da zan juyewa ta ƙara buga man wata nan ne ga kafaɗa. In jiyo in ida magana ni kika bugu, kawai sai ni ji ta buga man ita ga abun ga goshi. Tana buguna ga goshi, kawai sai na faɗi nan wuraren. Sai jini yana ta barci, yana ta barci, yana ta zuba. Sai ɗan ƙananta ina ji sama sama yana faɗan anti wallahi jini, jini gashi nan yana zuba. Ta ce a bar ni mana in kashe uban wa ya kawo mu gidansu. In mutu ma mana. Ai ita ta yi ma wanda ya yi wanga ba a yi mata komi ba. Ni dai ban san abin da an ka ƙara ba, ban san a yadda an kai ba daga wannan lokacin. Sai da an ka kawo ni asibiti, bayan an yi ma allurai, an yi man ɗinki, sai ni farfaɗo. Da na farfaɗo naka cewa ina abun nan, ina yarinya? An ka ce tana gida. Sai babansu ya ɗauke mu ya maida mu gida, baban yarinyar. Da ya tafi ya kai mu cikin gida, ya ba mu maganin da an ka ɗan rubuto nan, shikenan kawai ya ce to Allah ya sawwaƙe, ai ƙurciya ce. Ya kaɗa kan shi ya ta tahiyar shi, mu yi haƙuri. Sai ya kaɗa kan shi ya ta tahiyar shi. Bai ƙara dawowa ba har wansa hake. Wansa hake bai dawo ba. Ya ƙyale gani gashi jini abun ga lumfashi na sama sama ya kai. In na ji da an tada ni sai lumfashi na yayi kawai zai ɗauke. Haka nan aka tallabo ni, aka sanyo ni abun ga mashin. Yaro na da ya zo ya nuna shi gaskiya bai iya haƙura a taho nan. Na ce da ma ya yi haƙuri saboda shi dai babanta ɗan sanda ne. Don Allah abin maganan nan ko mun tai ba wani abu za a yi ba. Ya ce mu dai tahi. Muna tahowa nan ne an ka kira shi. An ka ce ina baban nata? An ka ce ai duk yau bai zo ba. An ka tai an ka ɗauko shi. Da an ka ɗauko shi sai ya taho. Da ya taho sai ya ƙi tahowa da yarinya. An ka ce ina yarinya? Ya ce tana gida. Sai an ka ce me yasa bai taho da ita ba? Ya ce ai ba a ce ya taho da ita ba. Sai an ka ce to ai ko ba a ce ka taho da ita ba, ai ka san ita ake nema. Ya ce to ai ya kai ni asibiti, ba ya kai ni asibiti ba jiya 10,000 ya kashe, kuma an yi man ɗinki, ya kai ni gida. To kuma bayan wannan me zai man? Me zai man? Sai an ka ce kana ganin sanadiyar wanga abun da yarinya ka ta yi ta hosa mata kai ba tana iya yana iya sanadiyar rayuwarta ba. Ya ce in ta mutu sai mi? In na mutu to sai mi? Sai an ka ce kana ganin wannan hurcin da kai? Sai ya ce kuma bai ce ba. An ka ce ai ka riga ka gama tunda haka yi wannan magana. Shikenan kawai sai an ka ɗauke mu an ka kai mu abun ga. Gaskiya ni kan na ji daɗi.
A yanzu a ita wadda ta maki wannan aikin za ta kai shekara nawa?
Iyakarta za ta kai shekara 15 ko 17.
To bayan da shi mahaifinta ya ɗauke ku ya kai ku asibiti, ba wani ƙila irin ban baki ku yi haƙuri ƙila a fahimci juna kawai
Bai ce ba, bai yi ba. Kawai dai yana kawo mu cewa yayi a yi haƙuri, ai an san harkar ƙurciya ce, ƙurciya ce, ba komi a yi haƙuri, kawai ya wuce shi ya tahiyar shi.
Akwai maganunuka da ƙila an ma mutum rauni wanda yake ci gaba da sha. A dukkan maganunuka ya sayo ko ya?
A'a, magani kaɗan ne ya sayi.
To yanzu ya ƙare ko yana nan?
Maganin yana nan. Ai da mun ka zo nan ne an ka ga jinin nawa ya yi ƙasa, tunda numfashi na ko da an ka kawo ni nan gaskiya ban yi tunanin ma zan taki ba. Sai an ka ce ai maza a tai da ni emergency. Ana zuwa da ni an ka sa mani ledojin ruwa, sannan kuma an ka yi ma allurai, an ka ci gaba da kula ni. Yanzu don haka nan ma har na samu ƙarfin gwiwa yanzu da ƙafafuna.
Yanzu a ya kika jin jikinki?
Gaskiya yanzu da sauƙi alhamdulillahi.
Jiri dai ne naka ji, amma ko shi ma da sauƙi.
Tun yaushe wannan abin ya faru?
Shekaran jiya ne, yau kwana 2.
A to yanzu gashi kun kawo ƙara a wannan ita ƙungiya, me kuke so a muku?
Son muka a ƙwatan muna 'yancin mu. Muna ganin mu ba mu da gata, ba mu da kowa sai Allah, sai ma'aiki. Shi kuma ya yi amfani da kakin shi ne, kuma ita ma yarinyar abin da taka ikirari kenan. In akwai wani abun da za a iya yi a tai ai masu. Na ce mu ba mu da gata sai na Allah. To nan niya da ni zo gaskiya na ga gatanmu na Allah ya samu nan, saboda hukumar abun nan ta ɗauke mu muna da gata kuma ta muna gata. Kuma ina fatan ba ni ba ko wani talaka abin ya sama lalle ya taho ga hukuma, in Allah ya yarda za ta ƙwatan mashi 'yancin shi. Gatan mara gata kenan. Allah Ubangiji shi ƙara ɗaukaka su. Faɗin Najeriya inda za a samu irin waɗanga mutane masu ƙwatan mai talakawa da waɗanda ba su da galihu 'yanci, to lalle kan da suna samun goyon baya. Allah Ubangiji kuma ya ƙara ɗaukaka. Allah Ubangiji ya tabbatar da alheri cikin waga hukuma. Allah shi ba su abin da suke nema. Na gode.
Amin summa amin. Allah baki lafiya.
Na gode. Amin.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka sani da Ɗan Sula Mustajan yau, kuma ni ne shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara.
A ciyaman, ga wannan baiwar Allah ta zo ofishinku da kai jina-jina. Na farko, ya ta zo wurinku, sannan kuma ya kun ga abin da an kamata, kuma ya za a shigo ciki domin ganin cewa an yi mata haƙƙinta?
Ofis ɗin ba yau ta zo ba, dama ka dai isko ta ne nan yau saboda kwana 3 yau da faruwar wannan al'amari. Ta zo cewa an kawo ta kwance, bata ma san halin take ciki ba, kuma jini na zuba ko ina. Kasancewa akwai wata yarinya ɗaya wani ɗan sanda wadda suke zaune a nan gidan dawa a shiyar Janyau, wadda ta sa taɓarya ta yi mata ƙanin kisa, ta yi attempting na halaka ta, wanda yake shi baban ya ɗauke ta ya kai ta wani kemis, an ɗan yi mata magani, amma dai abun kamar ba a yi ba. Ko da ta zo nan gaskiya abun ban wasa ran za ta rayu ba. So mun kira ainihin shi ɗan sandan mahaifin ita wannan yarinya kahin kiran yarinya, tunda yarinya ce matashiya haka, to mun fara gayyata babanta don a zo da yarinyar don a ci gaba da gudanar da abin da ya kamata. End of the day ya yi muna ikirarin cewa bai san abin da zai mata ba, ko mutuwa ta yi ba abin da zai mata, saboda ya kai ta kemis an duba ta, me ta kaso ya mata. So wannan abun ya ɓata mana rai sosai, ya harzuƙa mu, wanda kai tsaye muka kira PPRO na 'yan sanda na jihar Zamfara, kuma shi ma ya ji hushi sosai, kuma ran shi ya ɓaci, bai ji daɗin abin da ya faɗi ba ƙwarai nan take, kuma ya ce mu ɗauki matakin kai ta wurin 'yan sanda mahi kusa don a ɗauki matakin da ya dace. Kuma alhamdulillahi muna kai ta wajen mai girma DPO na Central Police Station, shi ma ya husata, an ɗauki mataki na gaggawa na zuwa aka kamo yarinyar wata aikata laihi, kuma an tsare ta yau har yanzu tana tsare. Kuma sun ɗauki matakin kai ta asibiti tare da abokan aikinmu, ma'aikatanmu kenan. Yau Allah ya ƙaddarta ta samu lahiya, ga ta an sallamo ta daga asibiti, wanda har tana iya buɗe baki ma ta yi magana ta faɗi halin da take ciki. Wannan ba ƙaramar godiya Allah za mu yi ma, ba ƙaramar godiya za mu yi ma shi Allah subhanahu wataala ba. Kuma muna gode ma ainihin hukumar 'yan sanda ta jihar Zamfara bisa ga ta ba da gudunmuwa kai tsaye, ta gwada babu sani babu sabo.
Duk da yana jami'in ta.
Duk da yana jami'inta, sun yi aiki tsakani da Allah. Kuma abun da ya ban mamaki, ban san inda hankalin shi yake ba ko tunanin shi. Har yau din ga ya sai wani magani, bai sai wani magani ba, amma mu damu da bai sayan ba, tunda mun san kes na gaban hukuma kuma za a yi abin da ya dace. So har yanzu ban san tunanin shi yake ba, wanda bai tai gidansu ba har yau din ga ya yi roƙo ko ya ba da magana, bai kuma zo nan wurinmu ba. Ban sani ba ko ya je can wurin 'yan sanda, ban sani ba. Bisa ga haka yanzu nan za mu koma da ta wurin 'yan sanda kai tsaye, kuma za mu sa ɗauki matakin da ya dace. Na farko dai, ga da aikin su ya ba mu sha su jami'an tsaro, muna buƙatar a transfer ɗin case ɗin zuwa state CID don ci gaba da binciken wannan matsala, ko kuma a kai ta kotu kai tsaye don a nema mata hakkinta. Duk wanda an kai dai muna ganin daidai ne insha Allah. Kuma na farko muna kira ga ainihin jami'an tsaro na jihar Zamfara ko kuma na ƙasa gabaki ɗaya, discipline wurin su yake, don su aka ce ma 'yan doka.
Doka ta kafa su, doka suka yi ma aiki. Ya kamata ya zama su ne mutane na farko wanda za su tsaya wajen sanar da iyalansu dokoki. Ɗiyar ɗan sanda ce wata yawan aiki, ɗiya ce ta ga mijinta kayan sarki ya kasawa, ya ta je wurin aiki ya dawo. Tana ganin cewa babanta sanye da wannan kayan sarkin taɓa shi ma haɗari ne, balle har a buge shi ko a yi cin zarafi. To ina wannan ma'aikaci a ce za ta ɗauki taɓarya ta buge wata mata? Kaga ba ta yi unhwani da aikin da mahaifinta ke yi ba. Saboda haka wannan gare ta za mu fara gwada mutane lesson tarbiyya, wanda duk wani jami'i ya riƙa ba iyali ne tarbiyyar cewa kar ku yi kaza, ku yi kaza, kaza laihi ne, barin kaza daidai ne. Insha Allah za mu ɗauki mataki.
Yanzu ita ina ɗiyar ɗan sanda take?
Ɗiya ta tana Central Police Station, yau kwana 2 tana tsare. Har yanzu ba a ce mata komai ba. Jira aka yi ga ta samu lahiya, saboda abinda suka tunani tana unconscious kwance asibiti. Kaga magana a sake ta ma bai taso ba. Ko da kotu an haka ta, alkali ba zai ba da ita beli ba sai an ga halin da marasa lahiya take ciki. So yanzu nan za mu koma tare da ita wurin 'yan sanda a ci gaba da case don neman mata hakkinta da kuma diya abin da an ka aikata mata, insha Allah. Kuma dukkan masu neman wannan ofis namu suna tuntuɓar mu a Kambar Plaza, kusa da Government House, a gaban Jari Bola, ko kuma namba wayar da an ka sake ambata mu, an ka saba ambata mu da ita, 08132494755. Muna godiya bisa ga jami'an tsaro na jihar Zamfara da na Najeriya gabaki ɗai, da kuma mahukunta masu shari'a kenan, da kuma mutanen ƙasashen duniya bisa gudunmuwar da suke ba wannan ofis da yake zaune a jihar Zamfara. Allah ya saka musu da alheri. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.